Maimun episode 10, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Har na ƙarasa class ina tunanin mai waɗannan kalaman suke nufi. Give me a chance. A chance to do what? A chance to prove what? A take na ji kaina ya fara ciwo. Ina shiga class ɗinmu na ga teacher ɗinmu a zaune akan teacher's chair. Ya zabga uban tagumi da hannu bibbiyu. Sarcastically na kalli 'yan ajin, na ga su ma duk sun yi mimicking abin da ya yi. Ban san lokacin da dariya ta kubce min ba. Yana gani na ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ah, she is finally back." Nan na fahimci tagumin ashe duk na jira na ne. Ya tambaye ni ko na same shi. Sai na samu kaina da yi masa ƙarya cewa ban gan shi ba, amma na ba wa Mr. Victor abokinsa ya basa. Ina zama ya sake tambaya ta, "Are you really okay?" Ya ce, "Ya duk kin zama wata iri, ba kamar yadda na san ki ba. Make sure ki tafi clinic a lokacin break." Na amsa da yes sir. Da yake shi mutum ne mai barkwanci, sai ya zama kafin a fita break har na manta da duk wani abu da ya faru a tsakanina da Ibrahim. Har muka tashi ban kuma tunawa da maganar ba, sai da na zo ina haɗa books ɗina za mu tafi hostel. Sannan na ga jotter ɗina da rubutunsa a farkon pejin. Na yi saurin saka ta a locker ɗina, na rufe, na jefa keys ɗin a jakata. Su Hafsat already dama suna jira na mu tafi. Tun da muka bar class, Hafsat take min balbalin faɗa, wai sai na gaya mata me ya faru a class. Na ce mata, "I don't know," amma ta ki rabuwa da ni. Har muka ci abinci muka yi sallah, na yi wanka na shirya zan fita library. Ta sha gabana ta ce, babu inda zan je, sai na tsaya na yi mata bayani. Ita Hafsat bata san cewa na fita son sanin abin da ya faru da ni ba. Kuma duk tambayoyinta ba ni da amsa ɗinsu sam-sam. Nan dai na koma na zauna na yi folding hannayena akan cinyata. Na ce mata, "What do you want to know?" Ta ce, "Menene a tsakaninki da Tin Tolman?" Na ce mata, "Nothing more. Duk abin da yake tsakaninki da shi, shi yake tsakanina da shi. Amma menene yasa ɗazu yake kallon ki har ina ta yi masa magana bai ji ba? Kuma ya aka yi ya san sunanki bayan bai tambaye mu sunayenmu ba?" "Ok," na ce mata ina ɗaga mata hannu alamar ya isa haka. Sannan na bata labarin haɗuwarmu da shi a library. Na ƙara da cewa ina tunanin a nan ya san sunana. Apart from that, babu wani abu a tsakaninmu. Ta haɗa ranta alamar tunani, sannan ta girgiza kanta ta ce, "Ok, na yarda da ke for now. I just don't want him looking at you like that." Na yi murmushi na ce, "My dear sister, ke fa kika taɓa ce min I can do whatever I want, babu ruwanki da ni." Ta miƙe tsaye tana kallo na ta ce, "I am your sister and I don't want any relationship between you and him." Ta faɗa with finality. A ranar da magariba muna zaune a ɗaki na saka Hafsat a gaba da tsokana akan wani neighbour ɗinmu da ya zo takanas saboda ya ga Hafsat, amma ta ce a ce masa ba za ta zo ba. Ina ta tsokanarta, ta yi min banza, sai ga Amira ta zo. A nan take sanar da mu cewa senior master ya yi approving night Islamic class ɗinmu, za mu fara yau da daddare. Don haka mu shirya, za a ke yi bayan sallar isha'i zuwa ƙarfe 9. Sannan ta kalle ni da tsokana ta ce, "Saura ki sake tsuye mana malami." Na yi dariya na ce, "Not a chance, we have made our peace. Yanzu ma a matsayin friends muke kawai." Amira ta ce, "So I notice, friendship ɗin ne ya kawo kallon ɗazu ko?" Na ɓata raina na ce, "Don't start, ke ma kin san inda akwai wani abu, you will be the first one to know." Ta ce, "To Allah ya sa, just be careful, my dear friend." Amira ta ba wa Hafsat shekara 1, ni kuma ta bani 2, kuma duk ta fi mu hankali da nutsuwa. Tun ganinta na farko da Momi ta yi, ta yarda da ƙawancenmu. Har ya zamanto ita da maman Amira sun fara ƙawance. Amira Black Beauty ce, Bahaushiya ce usul, gentle ce, kuma komai nata tana yin sa a tsare. A lokacin da muka je Islamiyya ne na sha mamakin jin irin karatun Ibrahim. Ban taɓa jin ƙira'ar da ta yi mini daɗi irin tasa ba. Cikin sassanyen murya yake kwararo mana karatu, wadda nake jin shigarsa tun daga kunnuwa na har ɗan yatsun ƙafata. Na so a ce ci gaba da karatun forever. Yana zuwa inda yake son tsayawa sai ya tsaya. Ina jin wata a class ɗin tana furta "Masha Allahu." Ni ma masha Allah ɗin na furta amma a zuciyata, saboda wannan ba ƙaramar baiwa bace daga Allah. Muka biya tare da shi, sannan muka fara biyawa kowa ɗai-ɗai. Ga mamaki na da aka zo kaina bai nuna wani cewa ya san ni ba ko ya kira sunana ba. Da aka tashi shi ya fara fita, sannan muka haɗa littattafanmu muka fito. Ni na fara fita a student saboda baccin da nake ji, na saba da baccin wuri. Ina tsaye a bakin ƙofa ina jiran su Hafsat, ina ta faman zabga hamma. Na ji ƙamshinsa a gurin, na juya amma ban ga kowa ba, duk da jikina ya bani ana kallo na. Gyaran murya na ji yayi, na yi sauri na kalla side ɗin, ban ga kowa ba. Gurin da duhu, bana ganin fuskarsa, amma na gane shi ne.
Ya rungume hannayensa a ƙirjinsa. Na juya kamar zan koma ajin, sai ya ce, "Tsoro na kike ji ko me? Ko kina tunanin sace ki zan?" Na juya ina kallon gurin da yake, amma ban ce komai ba. Har ya sake cewa, "I just want to say good night to you. I will see you tomorrow morning." Ya juya da niyyar tafiya. Na yi sauri na ce, "Mai yasa?" Ya dakata da tafiyar da yake yi. Ya juyo yana kallo na har yanzu, amma yana cikin duhun, bai fito cikin haske ba. Ya ce, "Mai yasa me?" Na ce, "Mai yasa baka fito cikin haske ba? Ka gwammace ka tsaya a cikin duhun. Ka same ni ni kaɗai sannan ka ce good night?" Na yi magana da ɗan ƙarfi fiye da yadda na yi niyya. A hankali ya ce min, "Ga ƙawarki can." Na yi sauri na juya na ga Amira a tsaye a barandan class ɗinmu tana kallo na da mamaki a fuskarta. Ta ce, "Moon, ke da wa kike faɗa a cikin daren nan?" Na juya na kalli inda yake, babu shi, babu alamarsa, ya gudu. Idan har da gaske friendship yake nema na da shi, mai zai sa ya tsaya a cikin duhu ya yi min magana? Ya fito cikin haske mana kowa ya gan shi, or better still ya yi min magana a class a gaban kowa. Muka kama hanyar hostel, raina a ɓace. This guy is trying to play a game with me, and I will teach him a lesson. To add pepper to my wound, muna cikin tafiya muka ji waɗansu 'yan SS3 suna hira a gabanmu. Hafsat da son gulma ta riƙe hannayenmu muke bin su a baya muna jin hirarsu. "Gaskiya gayan nan ya haɗu, ke ma kin gani ashe. Ga kyau, ga nutsuwa, ga kamala, ga kuma ilimin addini, ga na boko. Ni muryarsa tafi komai burge ni, kuma daga ganinsa gentleman ne. Komai nasa a nutse yake. Ke kin ga idanunsa kuwa? Wayyo raina. Ai da na je biya karatu wani kallo da ya mini sai na ji na manta a wace surar muke gaba ɗaya." Suka kwashe da dariya suka tafa. To ko dai ya yaba ne? In kuwa haka ne mukan sai dai mu ce san barka. I had enough, na gaji da jin maganganun nan. Na cire hannuna a cikin na Hafsat. Na ƙara sauri na wuce su. Ina zuwa ɗaki na cire kayana na shiga wanka. Sai da na fito na ga Hafsat ta zage tana ba wasu Abigail labarin abin da ya faru suna ta dariya. Wai ashe har plan suka shirya na yadda za su yi masa magana akan yake yi musu extra lesson ta yadda za su ja hankalinsa. Ina fitowa Hafsat ta nemi ta involve ɗina a cikin maganganunsu. Amma na ƙi magana, na yi addu'o'ina na kwanta. Ba zan iya fasalta me nake ji a raina ba, don ni kaina ban san menene ba. Washe gari Thursday sam ba mu haɗu da Ibrahim ba, tunda ba mu da class da shi. Kuma ranar babu Islamiyya. Ranar Friday na gan shi a Assembly Hall, amma ban yarda mun haɗa ido ba. Ya saka complete NYSC kakinsa. Ina kallon sa na ji gabana ya faɗi. Na yi saurin ɗauke kaina. Ranar ma ba mu da class ɗinsa, kuma still babu Islamiyya. Muna cikin class da teacher ɗinmu na chemistry, sai kawai ga Ibrahim nan ya shigo kamar an jeho shi. Suka gaisa da malamin, sannan ya ce, "Ina so in ga one of your student, please." Teacher ɗin ya ce masa, "Ba damuwa, amma da Allah kai da sauri." Tunda na ji ya ce yana son ganin wata na san ni ce, ai kuwa ina ɗago kaina ya kalle ni tare da alama an fito. Ya fita, ba ni da option, dole in bi bayansa. A ƙasan wata bishiya ya tsaya, ni ma na ƙarasa kusa da shi na tsaya. Ban gaishe shi ba, ya jima bai yi magana ba. He seems uncomfortable and out of words. "Me yasa ka kira ni?" Na tambaye shi tare da katse shirun. "I don't know," ya ce yana shafa gashin kansa. "Okay, look, yawwa. Kin tambaye ni me yasa na tsayar da ke ranar a duhu ina miki good night. Yau kuma kika tambaye ni me yasa na ce ina son ganin ki. Amsar su gaba ɗaya shine I don't know, ban sani ba wallahi.